Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 64. Ke kadara kika sani ne? Na ce ke kadara kika sani da za ki rufe yanda faɗa kamar uwata? Ki banna na ji da damuwata mana. Kin san halin da nake ciki, amma saboda rashin tausayi irin naki kike nema ki ƙara min wani. Hajiya Kaltuma ta nuna kanta. Ni ce mara tausayin yau, Hajiya Fati? To idan ba rashin tausayi ba, me na kira kina ɗaga min hankali? Kadara kowa ai runguma ta yake yi. Ke yarda kika yi da kadara auren Iyami? Na ce yarda kika yi? Gashi nan kin janyo min zan mutu na barwa ‘'ya'yana abin kunya. Saboda ke komai ya lalace min. Babu irin ƙaryar da ban yi ba akan cikin nan. Kuma duk sanadinki ne komai ya faru. Ke da kike da kishiyar ma ba a miki fyaɗe ba, sai ni ‘'yar rakiya. Kuma ke malam bai miki komai ba, sai ni kujera mai daɗin zama. Yanzu wai har kina da ƙarfin halin da zaki kira ni kina min masifa. To ba zai aure ta ba. Kuma wallahi ni ɗana ya fi ƙarfin magani. Ba za ki iya masa komai ba ina raye. Kar ki sake kira na da wani zancen kairi. Aure an fasa, ba za a yi ba. Idan tilasta gaskiya ce, ki tilasta Alhaji Haruna ya mai da ke mana. Ko ki tilasta Yasir ya nemo mai aurenta a cikin abokansa. Sai ni da kika raina? Ta kashe waya tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Wai yau ni zan kira Hajiya Fati ta zage ni tas ta kashe min waya? Yau ni duniya za ta yi wa zafi haka? Ashe rana za ta zo da aminiyata za ta watsa min ƙasa a ido? Ta faɗa min ban yarda da ƙaddara ba? Yau ni Kaltuma duniya ta yi wa ɗaurin huhun goro? Riƙe take da bakinta tana maganar, mamaki fal zuciyarta. Ta yaya abubuwa suka zame mata haka? Ga saki, ga auren Huriya, ga auren tata ‘yar an fasa. Yau kuma ta kira ƙawarta ta faɗa mata magana mara daɗi. Ruma ta kalle ta kamar za ta ce mata wani abu, sai kuma ta fasa. Ta san mahaifiyarta ba mace ce mai fahimta ba, don haka ba ta yi ƙoƙarin furta komai ba. Gairu ko sai rusa kuka take kamar wadda aka yi wa mutuwa. Ta sani ba wani son Fadil take ba, amma tana hango shi a matsayin tsani da za ta hau ta tsira daga kallon da mutane suke mata, kuma ta samu mafaka da za ta fake daga zagi da baƙin cikin zuciya. Sai dai kuma a yanzu ta rasa wannan, saboda Fadil ya juya mata baya. Dama mutuwa ne na huta. Dama mutuwa ne ban kawo yau ba. Rayuwa ta juya min, Hajiya. Yau ni ce aka fasa aure na. Ni ce Abba yake fushi da ni. Yau ni ce bidiyo suke yawo jama'a suna tsine min. Yau ni ce nake tsoron shiga cikin mutane. Ina ma ni ce na mutu ba Salma ba. Hajiya Kaltuma ta kalli ‘yarta cike da tausayinta. Ta ce ki daina yi ma kanki wannan fatan. Fasa aure ba shine ƙarshen duniya ba. Ita kanta da hotunan da suka yaɗu a duniya ba ta rasa mai aurenta ba. Balle kuma ke da magana kawai aka faɗa a kanki, kuma ba kowa ya ga hotonki ba. Abubuwa za su daidaita, Kairi. Ki daina fatan mutuwa don Allah. Ba za ki gane yadda nake ji ba, Hajiya. Ba za ki gane ba, shi yasa kike faɗar hakan. Hajiya ta daka mata tsawa, kamar yadda take magana tana ɗaga murya saboda rashin kunya da baƙin ciki. Ni kin san yadda nake ji ne? Kin san yadda abin yake raina? Ke auren ki kaɗai aka fasa, amma kike wannan haukar. Ni kuwa mahaifinku saki na yi, saki biyu. Yanzu kuma me kika ji Alhaji Musa ya faɗa? Cewar daga gidan su Iyamu suke, alama za ta iya dawowa a koda yaushe. Ga auren Huriya babu wani shirye-shirye da ake da ni. Sannan mahaifinku ya juya muku baya. Da yanzu shine zai shigo ya faɗa mana an fasa auren nan, yana faɗa yana ƙarawa. Amma duba, ko shigowa nan baya son yi. Rabuwata da mahaifinku da cewar babu ruwansa da yarana, ɗawainiyar ku kaina za ta dawo. Ɗan kasuwancin da na fara karyewa zai yi, ɗan abin da na tara ya ƙare. Kuma baƙin cikin bana tare da mahaifinku ba zai bani na ci gaba da rayuwa ba. Amma a haka dauriya nake, so nake na rarrashe ki, ƙoƙarin kwantar miki da hankali nake. Kairi ta tashi ta shige ɗakinta da gudu tana kuka. Hajiya Kaltuma ma kuka take sosai, kamar yadda kukanta ya saka ‘yar autar ta Ruma kuka. Hajiya, ko za ki yi su Baba Musa da Baba Lawal magana a ba Abba haƙuri? Babu wanda zan yi magana da shi, Ruma. Babu wanda bai san abin da ake ciki ba, amma ba su yi ƙoƙarin sasantawa ba. Ba zan kai kuka na gurin kowa ba. Wallahi haƙi ba zai taɓa barin Iyamu ba, ba za ta taɓa ganin daidai ba a rayuwarta. Ruma ta dubi mahaifiyarta cikin rashin fahimta inda mahaifiyarta ta dosa. Hajiya, amma ba ta gidan nan. Ta ya wannan issue ɗin ya zama laifinta? Wataƙila ma dai kisan da kika saka aka yi wa Hamad ne yake bibiyar mu. Hajiya Kaltuma ta kalle ta da sauri ta bige mata baki. Kul, kul, kul kika sake magana irin wannan. Kul zuciyarki ta sake raya miki wani abu makamancin wannan. Ni ban kashe Hamad ba, ban kuma ce a kashe shi ba. Su suka aikata a karan kansu, don haka babu zancen bibiyar haƙi a nan.
Iyamu kuma ita ce silar komai tun farko, dole ne a faɗi haka. Ke yarinya ce, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Kuma ba zan ba Alhaji haƙuri ba, ba kuma zan nemi kowa ya shiga magana aurenmu ba. Da yarda Allah sai Alhaji ya kawo kansa yana kuka yana roƙon a yafe masa. Ruma ta kalla Hajiya Kaltume domin ta gama fahimtar inda ta dosa. Ta san kuma wanda ya nisa baya jin kira. Mahaifiyarta ba za ta taɓa fahimtar ta a yanzu ba. Da haka ta share hawayenta ta tashi ta bi bayan ‘yar uwarta. Duk yadda za a yi na gyara al'amurana sai na yi, sai dai na rasa komai. Amma ba zan zauna na zuba ido ina kallon abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Ni da mijina shekara da shekaru kuma a ce ni zan koma baya? Ta share hawayenta wasu na sako mata. Zuciyarta na da yaƙinin za ta iya wannan yaƙin kuma za ta ci nasara. Bin boka da ‘yan bori ne tana jin yanzu ta fara domin ta gwada ta ga riba. Momi. Miwan ya sako hannunsa ɗaya yana aljihu, ɗayan kuma yana riƙe da wayar da ake yayi 'yar zamani. Daga inda Momi take zaune, ta ɗago kai ta kalli ɗan nata cike da farin ciki da kuma alfahari. Kamar jiya kuka bar ƙasar nan, gashi yanzu har ka dawo, alhamdulillah. Miwan ya zauna yana murmushi, gashin kansa ya yi tsiro kamar wani ɗan ƙwallo. Momi, mu ma muna alfahari da ke, wannan duk jajircewa ki ne. Da mun bi ta Afa, da ba za mu yi masters ɗin nan ba. Namra ya kamata ta je ta yi, domin yanzu digiri ya zama ruwan dare. Masters ɗin ne ke ɗan ƙara mutum girma. Ita ma za ta yi ai insha Allah. Da zarar abubuwa sun daidaita za ta yi. Wai me yake damunta ma? Tunda na da ban taɓa ganin ta a falon nan ba. Momi ta aje kofin lemon da ke hannunta. Ina ce shekaran jiya ma mun yi magana nan da kai. Ya ɗan ɗaga kafaɗinsa. Na ji, ni ma ban so kaftin ya auri Huriya ba, amma ya za mu yi tunda mai faruwa ta faru? Kuma ban ga ta inda wannan abin zai zame mata abin damuwa ba, har ta riƙa ɓoye kanta a ɗaki. Saurayi biyu fa Namra ta rasa saboda Huriya. Na farko ni bai wani dame ni ba saboda ba ma sanin sa nai ba. Amma kaftin har yanzu zuciya ta ɗaci take saboda bai auri Namra ba. Amma ya nuna yana son Namra ne? Ko kuma dai ku ne kuke ta hasashen ku? Wataƙila ku kuka sa mata rai, shi ɗin ba shi da ra'ayi. Ko ma dai yaya, ya kamata ta haƙura, tunda dai mai faruwa ta faru. Dama ai dole haƙura za mu yi, amma tabbas yayana da kaftin sai sun yi nadama abin da suka aikata. Ba dai dangin Iyamu ba ne? Wai ta ji sauƙi ne? Wa ya san mata? Can ita ta sani. Ni har yau ban leƙa gidan ba. Ko lasan da mahaifinku zai tafi, sai da ya ce mu wai ko zan je, na ce Allah ya tsare ni da zuwa gidan Iyami. Shekaran jiya ma ina jin sai yana zancen wai zai biya min umara ni da Safina. Na san ba zai wuce dafa-dafa ba, daga ƙarshe ya ce min albishir ɗin mai da Iyamu ne. Ruwan ya ɗan ɗago ya kalli Momi yana murmushi. Ni Allah har manta ma nake da ina da ‘yar uwa Safina. Wai tana nan dama? Da ta mutu ai da ka sani, kamar yadda ka sani a lokacin da Salma ta mutu. Haka ne kuma, mutuwar Salma ta taɓa ni. Wallahi mamaki ma abin ya bani. Babu yadda mutuwa ba ta zuwa ga bawa ai, ba a mamakin mutuwa, sai dai fatan kyakkyawan ƙarshe. Ya taɓe baki ya ci gaba da taɓa wayarsa. Momi kuma ta kawar da fuska tana wani tunanin na daban. Captain. Abubuwa da yawa da bai saka ran Momi za ta yi a auren nan ba, su take ta ƙoƙarin shiryawa a ƙurarren lokaci. Ciki har da walima da wankin ango da kamu. Mutane da yawa da ta ɓoye zancen auren yanzu take aikawa da katin gayyata, wasu kuma tana sanar musu ta waya yadda za a yi bikin. Tana yin haka ne kawai saboda farin cikin ɗanta. So take kallon da yake mata na macen da ba ta son aurensa ya tashi zuwa mai son ci gabansa. Ba kuma don tana son Huriya ba, sai dan hakan ya zame mata dole ta aikata a matsayinta na uwa. Kaftin kawai ya zauna ne yana kallon yadda abubuwa suke gudana. Wasu daga cikin cousins ɗinsa da friends ɗinsa sai yanzu suke kiran shi suna taya sa murna. Da yawansu sun fi tambaya yaushe ne ɗaurin auren. Idan ya faɗa musu an ɗaura, sai su yi ta mamaki. Wasu su ce bai gaya musu ba. Haka dai ya ta fama, wani gurin ya samu wanke kansa, wani kuma sai dai kawai ya ƙyale su su yi ta complain. Ran Momi bai ƙara ɓaci ba, sai da ta ga mini IV da Ammi ta sa aka yi mata, ta raba na gayyatar walima da wunin biki. Baƙin ciki bai bar Momi ta leƙa walima ba, balle wunin biki. Ƙiri-ƙiri ta fitar da hasadarta a fili. Dama wani ɓangaren tana ganin har da laifin Ammi na bari kaftin ya tare da Huriya bata buɗe masa wuta ba. Da ɓangaren Amma kuma tana ganin kamar Momi ta zafafa da yawa ne, domin ita ma da take uwa ta haƙura ta bar abin a zuciyarta. Balle Momi da take ƙanwar uba. A yanzu ne take ƙara yarda da zancen kaftin, na cewar Momi ba tana baƙin cikin aurensa ba ne saboda Namra kawai, sai dan saboda Huriya tana ‘yar mijinta ne. A family house ɗin mijinta, Ammi ta yi walima da wunin biki. Ba daga arewa kaɗai ba, har daga kudancin Najeriya da ‘yan uwanta da namijinta da suke wajen ƙasan nan.
Da wasu daga matan abokan kasuwancin mijinta sai da suka yanke uzuri suka halarci walimar wunin bikin. Saboda sun san daga Daddy har Ammi, ɗa ɗaya suke da shi, Kaftin. Balle su ce idan ba su samu zuwa wannan ba, idan wani bikin ya tashi za su tafi. Sannan ba su taɓa aurar da ɗa ba sai akan Kaftin. Saboda haka dole a yi musu kara. Walima aka yi ta gani ta faɗa. Idan baka da gate pass, baka isa ka shiga ba. Kana shiga kuma za a buɗe bayan motarka a zuba maka gift ɗin walima da kaza ɗaya da aka soya aka yi packaging ɗinta da kyau. Idan kuma baka da mota, za a baka abinka a hannunka ne. Ta yanda Ammi ta bambanta gurin raba abin da yake a cikin jakar waliman ne. Masu hannu da shuni ta saka musu manyan abubuwa na masu arziki, waɗanda aka raina capacity ɗinsu kuma sai ta saka musu nasu na ƙanana. Ammi da kanta ta aika da motoci aka ɗauko Huriya da 'yan gidansu. Dama ta sa an sanar da su da abubuwan da ta shirya tun gabanin zuwan rana. Ami ba ta son kowa ya gane Huriya ba ta gani, don haka ta faɗa mata ta yi acting smart, kar a ce ɗanta ya auri makauniya. In a way aka yi komai na walimar, sai dai hakan bai hana wasu su fahimci cewa wani abu yana faruwa da Huriya ba, saboda yadda ba ta responding ɗin mutane idan aka yi mata murmushi. Sannan ba ta iya ɗaga kai ta kalli mutane da kyau. Su kuwa team babu ruwanmu da gulma ba su kula ba har aka yi aka gama. Ranar wani biki Huriya ta caɓa ado da farin leshi da farin mayafi, domin farar rana ce da kowace ‘ya mace take fatan gani a rayuwarta. Kallo ɗaya za ka yi Huriya ka fahimci babu yaƙi babu ja, kaftin ya zaɓo ɗaya a cikin dubu. Innocent face ɗinta ta sha light makeup, an gyara gashin kanta ya kwanta baya, kamar ba a taɓa kai masa hannu ba. Farar fatarta ta sha jan lalle mai jan hankalin kowane jarumin ɗa namiji mai son ido da kwalliya. Ga jiki ya sha dilka, ta ko ina ƙyalli take, kamar dai tsadaddan leshin da ke jikinta. Yadda mutane suke faɗin ta yi kyau, take auna irin kyawun da ta yi, domin a nan ba alamunce mata ta ga yadda kyau yake a fili ba. Duk shagalin da ake na bikinta, ba ta ganin kowa, sai dai ta yi saurare. A nan ma sai da ta yarda ta rasa wasu masoyan da Allah ya alƙawarin wanda ya rasa su, kuma ya haƙuri zai masa sakamako na aljanna, wato masoya bi idanuwa. Huriya na zaune a ɗakin Gogo a kan gadonta tare da su Husna da wasu daga cikin ƙawayensu na makarantar boko da Islamiyya da Husna ta gayyato. Amma ta shigo ɗakin tana sanye da les mai tsada brown color. Ita ma ta sha nata lallan, sai dai nata na Hausa ne, bai yi baƙi sosai ba, ya yi mata kyau. Husna, ke da ƙawayenki ki ɗan bani guri, zan yi magana da Huriya. Husna ta tashi tare da ƙawayen suka fice zuwa falo, wasu kuma suka fita harabar gidan da aka sa aka gyara ko'ina saboda Huriya. Amma ta zauna tana kallon yadda fuskar ‘yarta ta take sheƙin amarci. Kamar jiya aka haife ki. Ina tana lokacin da mahaifinki ya shigo yana cewa Gogo me yasa ta bari aka haife ki a gida? Saboda baya son matansa na haihuwa a gida. Ya fi son a tafi asibiti. Sai Gogo ta ce ai na haihu lafiya kuma an sami ‘ya mace. Mahaifinki ya shiga ya saka hannu biyu ya karɓe ki. A take a gurin ya raɗa miki suna ba tare da ya yi shawara da ni ba. Ya ce barka da zuwa Huriya. Allah ya miki albarka, ya sa ke ɗin mai amfanuwar mu ce, kuma ya nuna mana aurenki. Ashe Allah ya amsa. Amma ta sauke kai ƙasa tana taɓa akwatin sarƙar zinarin da ke hannunta. Ina cikin wani irin farin ciki a yau mara misaltuwa. Burin kowace uwa ta ga auren ‘yarta, kuma da mijin da ‘yarta take so yake da halin ƙwarai. Wallahi ban yi zaton rayuwa za ta ara min lokaci na kawo yau ba. Ashe dai zan tashi ne magana kan aurenki Huriya. Amma ta buɗe akwatin sarƙar zinaren da ke hannunta, ta ɗauko sarƙar da take a matsayin sadakin Huriya, ta yaye mayafinta ta saka mata a wuyanta. Ina miki murna ganin wannan rana mai daraja. Allah ya sa ki shiga gidan aurenki a sa'a, kuma ya baki ‘ya'ya masu miki biyayya kamar yadda kika yi min. Ina ƙaunar ki ‘yata. Allah ya ba wannan yaron ikon yi miki adalci da ƙaunarki, ƙauna ta haƙiƙa, ta har abada. Huriya ta rungume Amma da sauri tana kuka, irin yadda ba ta sa rabuwa da uwarta. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Amma ta yi wa Allah godiya tana kuka, kamun ta ɗago Huriya daga jikinta ta kama hannayenta ta riƙe. Ban sani ba ko ba zan samu damar yin magana da ke ba an jima, ko kuma ya kasance cikin mutane ne ba zan iya faɗar wani abun ba. Da haka nake son na baki wani sirrin zaman aure a yanzu, wadda uwata ta bani, kuma shi ya taimaka min har ake ganin kamar na mallake afanku. Huriya ta matso sosai, ta miƙa hankalinta a gurin mahaifiyarta. Ki riƙe haƙuri. Haƙuri wani abu ne mai wahala aiwatarwa, amma ba shi da wahala ga wanda ya ɗauki rayuwa da sauƙi. Da haƙuri na mallake zuciyar afanku. Idan yana magana ko ya yi fushi, ba na katse shi.
Saurara nake na ji kalamansa, kuma na yi haƙuri ko da kuwa sun ɓata min rai. Idan ya bani rashin gaskiya, karɓa nake na riƙe, ko da kuwa ni ce da gaskiyar. Sai dai bayan ya huce, sai in nuna masa kuskuren inda aibin yake, ko kuma na faɗa masa gaskiya a inda take. Idan na ga yana son abu, ina ƙoƙarin na ga na fi shi son shi. Shi yasa ban taɓa nuna yaransa ƙiyayya ba. Na riƙe mahaifiyarsa kamar tawa, ina kyautata mata, ina mata biyayya kamar yadda nake yi ma ɗanta. Ina yi mata yawan kyauta, saboda dangin miji da maƙota ba sa son mace mai rowa ko mai tsananin son abinta. Idan na ga yayi wani kuskure, ina nuna masa illar hakan, kuma ina nuna masa hanyar da tafi sauƙin bi. Ban taɓa nuna masa ina kishin Nafisa ko Kaltuma ba, kuma ba dan bana yi ba, sai dan na fi ƙarfin zuciyata, na ɓoye abin a raina. Shi yasa baya taɓa yarda cewa bana son matansa, saboda na iya takuna. Kuma na riƙe girki, na iya tuƙa tuwo ya kyau, na yi daddaɗar miya. Abbanku da ku kanku kuna ci ku yi santi. Na riƙe tsafta, na riƙe ƙamshi. Mahaifinki ya taɓa faɗa min idan ya ji ƙamshin turaren da ba nawa ba, sai ya ji daban. Duk abin da na san mahaifinku zai buƙata, kamin ya faɗa na aiwatar. Idan kuma na ƙyama ne, ina gudu nake kauce masa. Da wannan na gagari matan ubanki, har suke ganin kamar na mallake shi ne na masa magani. Idan girki na ya dawo da wuri afanku yake dawowa gida. Ke ma aikin sani, saboda ina masa hira. Ina ba shi labari masu daɗi, na yi masa hira mu tattauna abubuwa da yawa na yadda rayuwa take ciki. Ni ce rediyonsa, ni ce tibinsa. Idan ina kusa da shi, ba na yarda hankalinsa ya tafi ko'ina, sai gurina. Idan kuma ba girki na ba ne, ina ƙoƙarin kiyayewa na ga ban shiga haƙƙin abokan zamana ba. Idan zai yi zaɓe, ni nake zaɓa masa komai. Ban taɓa yarda afanku ya saka kayan da yake ra'ayi ba a ranar girki na, saboda kwalliyar tawa ce ba tashi ba. Ni nake zaɓa masa kayan da zai saka. Sai kuma ne sa'a, shi ɗin mutum ne mai tsananin sona, mai sauraro na, mai gudun ɓacin raina. Amma ta yi shiru tana tuna baya. Idan afanku ya ce Iyami kar a yi kaza, wallahi ba na aikatawa, saboda ya ce kar a yi. Ina ba shi lokacinsa sosai, ina jin maganarsa, ina bin dokokinsa. Saboda ni ce a ƙasa, shi ne a sama na, shi ne jagorana. Allah ya riga ya ba shi wannan girman. Ni kuma dole na bi saboda na samu aljannata. Kuma kar ki yadda wani ya fahimci irin zaman auren da kike da mijinki ba mai daɗi ba ne, ko da kuwa kun samu saɓani. Ki zama ma'ajiyar sirrinki, mai rufe duk wani asirinsa. Kuma ki riƙa lura wani hali mijinki yake ciki idan yana cikin damuwa, idan yana farin ciki, ya ɗabi'unsa suke. Abin da duk kika ji za ki iya ɗauka, ki nuna masa tun farkon zamanku, wanda kuma ba za ki iya ɗauka ba, ki fahimtar da shi da wuri, ba sai daga baya ba. Kar ki yadda ki raina mijinki, ko da kuwa shi ɗin abin rainawa ne a gurin wasu mutanen. Ki zama macen da idan ran mijinta ya ɓaci, ke zai riƙa tunani ko ma ya nufo, saboda ke ce kike kwantar masa da hankali. Kin ga abubuwan nan da na faɗa miki? Wata rana sai kin zo kina faɗa min ƴan uwan mijinki suna tunanin kin mallake shi. Kuma wata rana mijinki ko aure ya ƙara, zai yi ta ganin ki ne wata macen ta kasa sarrafa shi, saboda karatunki ya saba ɗauka. Wani darasin zai masa wahala zama a kai. Da haka na gagara a gidan mijina. Sirrin ba na iya kyau ba ne, har da na iya zama. Ai wata macen ba ta da kyau, amma a haka mijinta yake son ta fiye da kyau. Kar ki yadda wata macen tafi ki a gurin mijinki. Amma ta saka hannunta ta share hawayen Huriya da ke zuba tana murmushi. Allah ya miki albarka. Amin, amin, na gode, ta faɗa cikin kuka. Wasiyar Amma na ratsa jikinta. Rukayya ce ta shigo ɗakin tana sanye da anko kamar sauran 'yan gidan. Ta yi matuƙar kyau, bulu ɗin atamfar ta karɓe ta sosai. Amma, ga sanan sun iso tare da mai hoton, amma Gogo ta ce a fara kai masa Huriya su gaisa, kamun mu shirya a fito hoton. Amma ta kalli ‘yarta da ke hawaye har lokacin tana murmushi. Amarya, tashi ki je ki gaisa da angonki. Huriya ta ji gabanta ya faɗi, irin faɗuwar gaban da ke samun kowace amarya a ranar yinin aurenta. Dama tun da aka ɗaura auren har zuwa yau, gani take kamar mafarki take ba gaske ba. Kamun ta yi wani yunƙuri, Gogo ta shigo ɗakin tana masifa, wai fitowa da amarya ya gagara, an bar ango yana can yana jira. Ai dole ya jira, amaryar tamu mai tsada ce amma. Rukayya ta faɗi. Gogo ta gwasale ta. Dala ce rufe min baki, mara kunya uwa kawai. Gogo ta kama hannun Huriyan ta fice da ita daga ɗakin. Abin da Allah ya riga ya tsara fa ba makawa sai ya tabbata. Ko an ki ko an so, lokacin shi na zuwa zai faru. Allah sarki Huriya, kin dai zama matar kaftin.
Shi kuma kaftin buri ya cika, ya mallaki muradin ransa. To, mu sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.